Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan inda muke karanta muku littafin Auren Babban Mutum wanda Ummi Mukhtar ta wallafa. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Kada dai a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Za kuma ku iya ajiye WhatsApp number naku da suna, ku yi comment da su domin shiga WhatsApp group namu. Momi ita ma miƙewa ta yi ta ce, "Don Allah da gaske kake, Abban Kairat?" Ya kama kafaɗinsa suka kalli juna ya ce, "Mulavi." Momi ɗan ɗago da kanta ta yi tunda ta ji ya faɗi sunanta na gaskiya, ta fahimci to maganar da yake yi babu alamar wasa. Ta ce, "Na'am." Ya ajiyar zuciya ya ce, "Wallahi idan har kin yarda da ni, to ki yarda ba mu taɓa kwanciyar aure tsakaninmu da ita ba saboda wasu dalilai. Na farko dai yarinya ce, kuma na fahimci ba wai wani sona take ba, kuma ban son na takura mata tunda na fahimci hakan. Sai kuma rashin samun wadataccen lokaci. Ki yarda da ni Mulabi, da gaske nake, ko kuma idan baki yarda ba za ki iya tambayar ta." Momi ta sauke numfashi ta ce, "Haba Alhaji, wallahi ma na yarda, kuma na gode maka, gara ma da aka yi hakan, kaga ƙanina kom ya samu dama a gare shi." Dadi ya lakuce mata hanci ya ce, "Ok, son kai ƙiri-ƙiri, kai jama'a ki ga son kai." Dariya suka yi. Momi ta shiga ɗaki don haɗa wa Zara kayanta. Sanye take da doguwar riga brown sai mayafinta wanda ta yi royal da shi. Sam ba ta yi make-up ba sai foda da lipstick da ta sanya. Handbag ce kawai a hannunta. Ba ta ɗauki komai ba ko da kuwa kayan sawa ne, saboda Momi ta ce mata kar ta ɗauki komai. Bakin gado ta zauna su Momi da Dadi suka shigo sanye cikin shiga ta alfarma, sai murmushi yake. Kairat ta haye kan cinyar Zara ta ce, "Ni ma zan bi ki." Zara ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ni ma kwanda zan so hakan." Kanta na ƙasa ta ce, "Don Allah ku bani na tafi da ita, ba ni da kowa nawa a can, in dai ina ganinta zan samu samun sauƙi a ciki kuma zan samu ɗebewar kewa." Momi za ta yi magana Dadi ya ɗaga mata hannu ya yi murmushi. Ya tsuguna ya ce, "Zara, kar ki damu." Ya ce, "Zara, kada ki damu, kin san cewa dai wanda muka aura miki zai fi kowa kula da ke a cikin duniyar nan, domin kuwa ya kasance yana son ki fiye da kowa kuma zai baki kulawa. Na tabbata ba za ki rashi ba kuma ba za ki yi kewar komai ba in dai kina tare da shi." Zara ta goge siririn hawayenta suka fito. Momi riƙe da trolley guda biyu ƙanana saboda idan ta je can za ta siya mata kayan sakawa iri-iri. A boot aka zuba su suka ɗauki hanyar filin jirgi. A mota Dadi ya buga wa Musayyid cewa ya fa shirya, ga sunan zuwa filin jirgi. Ka san dai awoyin da suke tsakanin zuwa garin Cairo da Najeriya, so ya kamata ka kasance cikin shiri, kada ka bar 'yar mutane ta rinƙa jiranka. Lalle ya kasance a kan idonka jirgin zai sauka, sai ka saka ido a kan masu fitowa daga jirgin. Ka fahimta? Sai da ya cilli da hular da ke kansa gami da ya rufe hannu irin oh shit ɗin nan. Sannan ya ce, "To Dadi, na gane, sai ta zo." Ɗif ya kashe wayar. Abin ya so baiwa Dadi dariya, amma ya yi shiru har suka iso airport. Suna zuwa dama ya rage saura minti 15 ne jirgin nasu ya tashi, don haka suka isa wajen screening. Momi ta rungume Zara tana share mata hawaye ta ce, "Zo nan." Waje ɗaya suka keɓe ta kalli Zara wacce jikinta ke rawa don ba ta taɓa zuwa filin jirgi ba, gashi kuma yau an ce ita kaɗai za ta tafiya a jirgin. Ita dai abin mamaki yake ba ta gami da tsoro, ƙirjinta sai bubbugawa yake mata yana ba ta dub dub. Momi ta ce, "Kalle ni Zara." Zara ta ɗago kai da rarraunan idanuwanta ta kalli Momi. Momi ta ce, "Ya kamata na fara yi miki albishir da cewa ko kin san mijin da aka aura miki?" Zara ta girgiza kai, Momi ta yi murmushi.
Ta ce, "To Musayyin ne. Kada ki ɗauka ɗan Alhaji ne, a'a ko ɗaya, ƙani ne uwa ɗaya uba ɗaya." Zara ta zaro ido tana kallon Momi, baki na rawa ta ce, "Momi, da gaske kike kuwa? Ta ya haka za ta faru da ni? Ni fa duk kun rikita ni." Kuka ta soma yi, Momi ta ce, "A'a, ba na so, kar ki fara, kin ji?" Kafin ta ƙarasa aka shiga sanarwa, nan aka fara shiga jirgi. Momi ta share mata hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri, don farin cikinku muka yi haka Zara. Da kun sauka idan kun je gida ki kirawo ni a waya. Kin ji?" Zara ta ɗaga kanta alamun eh, za ta kira ta idan ta je. Ta ɗauki trolley ɗin jakarta ta je gun Daddy suka kuma yin sallama, ta rungume Kairat sannan ta wuce suka fita da farin ciki suna kallon junansu. Kairat ta ce, "Momin yaya fa yana ƙasar da kike Cairo, idan kin je kar ki manta don Allah. Ki ce ina gaishe shi sannan kuma ki ce ya taho min da 'yar tsanar ƙasar waje." Tana faɗan haka ta juya ƙugu. Fara'a Zara ta yi ta goge hawayenta ta ce, "Zan faɗa masa, ni ma zan taho miki da tawa tsarabar, kin ji?" Daga haka ta ce mata, "I love you." Daga nan ta shiga sai da aka tabbatar komai ya yi normal na matafiya sannan aka ɗaga hannu alamun an bar jirgin ya tashi. Nan jirgi ya fara tashi sama. Zara ta runtse ido, ƙirjinta na mata bugawa sosai, tana tuna maganar da Momi ta yi mata ta cewa wai kin san ko wanda aka aura miki kuwa? To Musayyin ne, to Musayyin ne, to Musayyin ne. Haka abin nan kalmar ta yi mata amo a kunnenta da kuma yi mata zagaye a cikin ƙirjinta. Ta sa hannu ta dafe kai ta ce, "Wannan wane irin wasa ne kuma? Ta ya za su yi min wasa da abin da na fi ƙauna? Ina fatan hakan ya kasance gaskiya." A lokacin ne jirgi ya yi sama sosai, ba ka hango abin da ke ƙasa. Musayyin suna gama waya da Daddy ya kashe wayar baki ɗayanta, ya yi wanka ya ce, "Ba wani tarota da zani. Sai dare wallahi ko da za na je gun. Wajen hutawa za ni, sai dare zan dawo wallahi. Ta fara ganin iskanci kenan tun kafin ta zo, tunda har yanzu ban ji Momi ta min magana a kan sharrin da ta yi min ba. Kenan yaudara ta ta yi ta ce ta faɗa mata." Wanka ya yi, ya ci abinci, ya sanya ƙananun kaya ya ficewarsa abinsa daga gidan. Umar ke jan ƙafar Fa'iza cikin wani salo na so da ƙauna, amma ta ƙi tashi. Tun wajen ƙarfe 5 ya farka, ya yi wanka, a gida ya yi sallah bai je masallaci ba. Sai wajen ƙarfe 6 ya fara tashinta, amma sam ta ƙi tashi, sai ma wani ƙara ƙara shigewa bargo da take yi. Murmushi ya yi ya bar ɗakin, kai tsaye ya nufi kicin ya fara fere dankali. Bayan ya gama ne ya gyara shi, ya soya, ya haɗa tea ya zuba a flask. Waina ya soya ya kai dining ya ajiye. Ya ɗauko ledojin jiya da daddare ya buɗe. Kaji ne a ciki ya saka su oven ya yi steaming nasu, ya juye su a plate ya dawo falo. Juice ya ɗauko a kwali ƙwaya biyu duk ya ajiye su ya koma ɗaki. Yana zuwa ya ganta zaune ta zuba tagumi kanta na ƙasa da alama kuka take yi. Ya zo har gabanta ya tsuguna ya kama hannunta suka haɗa ido, shi ma cikin fuska ta ba shi tausayi. Ya fara magana, "Don Allah ki yi haƙuri my sweet, kin san aure nufi ne na Allah. Na san na miki ba daidai ba da ban furta miki cewa ina son ki ba da bakina, sai na faɗa wa Abba. Abba kuma da na faɗa masa zancen shi kuma ya je ya faɗa wa Abbanki da maganar. Ciki ma har da Abban Nabil." Hawaye ya zube a fuskarta don ya tuna mata sunan da take faɗa wa Musayyid lokacin da take yarinya.
Ba ta iya faɗan sunansa sai dai ta ce Abil. Tsaye ta miƙe, sai dai ji ta yi jiri ya kwashe ta. Umar ya yi saurin rungumo ta yana mata sannu. Toilet ya kai ta ya yi mata wanka, ta yi shiru har ya gama ba ta ce masa komai ba. Fita ya yi ya bar ta ya dawo ɗaki, domin kuwa ya bar ta ne ta yi wankan tsarki. Har wajen minti 20 ba ta motsa ba. Umar ya ƙara leƙowa ya ganta zaune cikin bahon wanka, hawaye kawai take. Jikinsa ya yi sanyi, zai magana ta ɗaga masa hannu alamun ba ta so ya tafi kawai. Ba musu ya dawo ɗaki ya ƙara zama, ji ya kansa na masa ciwo. Sai da ta ƙara minti 10 sannan ta yi wankan tsarki ta fito. Da sauri ya tare ta ya kamo ta daga wajen, daga toilet ɗin, yana yafa mata tayal yana goge mata ruwan da ke jikinta. Ita sai a lokacin ma ta tuna ta manta da ta fito ma bata goge jikin nata ba. Kai tsaye doguwar kujera suka nufa, ya ɗauko mata kaya, doguwar riga sai hijab da sauran kayayyaki ya aje mata, ya ce ta sa, idan ta saka ta yi sallah ta fito yana jiranta a dining. Kai ta ɗaga masa kawai, ya bi ta da kallo yana fita yana girgiza kai cike da nishaɗi. Bayan ta ɗan anjima ne kaɗan yana ta jiranta, ita ko sai ta ɗauko wayarta ta shiga kiran lambar Musayyid, amma wayar tasa a kashe. Umar jin shiru ne ya sa shi ya dawo. Zaune ya ganta, hannunta ya kama ya miƙar da ita suka yo falo. Kan dining suka zauna, abun ya bata mamaki ganin yadda ya shirya mata komai. Umar ya shiga haɗa mata kayan breakfast, wanda zuwa yanzu ranta ya ɗan saki sosai. Cikin murya mai laushi ta ce masa, "Wa ya haɗa wannan kayan?" Da fara'a a fuskarsa ya ce, "Ni ne." Murmushi ta yi ta ce masa sannu. Daɗi ya ji a ransa ya shiga yin fara'a, har cikin ransa yake jin sonta na ƙara shiga zuciyarsa. Fa'iza haka kurum ta ji ya ba ta tausayi, amma da ta tuno da abin da ya yi mata sai ta ji haushinsa take ji sosai. Bayan sun gama ci ne ta dawo kan kujera ta zauna, shi ma ya biyo ta yana danna mata ƙafafunta da alamun tausa yake mata. Ture shi ta yi ta ce, "Me hakan? Ka kama ni duk inda nake yi sai bi na kake yi kamar wata jela. Don Allah ni kaga ka daina bi na." Umar ya yi murmushi ya ce, "Ni ai na ma fi jelar ma a gunki. Ya kamata ki damu da wanda ya damu da ke." Ta kalle shi cike da tsiwa ta ce, "To ba zan damu ba da wanda ya damu da ni ɗin. Ai kai ka ce kana so na. Son maso wani ne kawai kake yi. Ya kamata kai nesa a gun da ba a damu da kai ba. Ka gane ai." Umar na kallon fuskarta cike da murmushi. Kallon kuma yake yin a time to time yana kallonta. Gefe ya tashi ya koma ya kunna kallo. Time to time yana satar kallonta. Wayar ta ɗauka ta ci gaba da kiran Musayyid amma a kashe. Tsaki ta yi ta cillar da wayar. Umar ya ce, "Momi za ki buga waya?" Ta wurga mai wata harara ta ce, "Musayyid nake nema ba momi ba." Sai da Umar ya ji ba daɗi fuskarsa ta sauya, amma ya danne ya kakaro murmushi ya ce, "Maybe yana gurin aiki ne." "Ko ma yana ina ne, to kai me ruwanka?" Cewar Fa'iza. Umar bai ce komai ba, ya tashi ya shiga ɗebe kayan da suka yi breakfast ya maida kicin. Ya zuba omo a wata roba ya kaɗa ya fara yin wanke-wanke abinsa. Fa'iza ji ta yi kamar ƙarar filet da kwanuka, don haka ta salallaɓa ta leƙa shi. Wanke-wanke ta ga ya kama yi yana dafe kan da yake masa ciwo. Wata uwar dariya ta yi ta ce, "Ai dama da wanke-wanken kai kama. Wallahi kuma abun da kai min jiya da daddare Allah ya isa." Ta faɗa ta ɗau hanya. Umar ya bi ta da kallo yana murmushi. Lallai Fa'iza bayan ƙuruciyar da ke kanta ma har da ma iskanci a ciki. Dariya ya yi Ya ci gaba da aikinsa yana tuna abin da ta ce masa, wai abin da ya mata jiya kuma Allah ya isa, shi da haƙƙinsa. Zara a jirgi zuwa yanzu kuwa idonta ta rufe. Maganar Momi ke ta mata yawo a rai, wai Musayyid ne mijinta. Wani murmushi Zara ta yi cikin ranta ta ce, ku ci gaba da wasa da hankalina, amma ni na san ba ta yadda za a yi hakan ta faru. Kuma dai ko ma dai waye mijin, haka zan zauna ba yarda zan yi, don kowa da ƙaddararsa. Wayarta ta ɗauko ta shiga kallon pic ɗin Musayyid kala-kala tana murmushi. Wayarta ta saka ta a fly mode. Ji ta yi an ce mata assalamu alaiki. Zara ta juyo don ganin wa ke magana. Wata mata ta gani sanye cikin doguwar riga baƙa, sanye da niƙaf a fuskarta. Zara ta amsa mata cike da kulawa. Ga mamaki sai ta ga matar ta miƙa mata hannu alamun su ƙara gaisawa. Zara ta miƙa mata, matar ta ce sunana Aisha, ke ma Egypt ɗin zaki? Zara ta yi mamaki sosai jin matar ta yi Hausa domin duk jama'ar da ke jirgin fararen fata ne. Zara ta ce a'a, ni Cairo za ni. Matar ta yi murmushi ta ce ai duk country ɗaya ne. Turawa ne suka sanya mata suna Egypt. Za ki iya kiranta da Misira ko Alƙahira ko kuma Cairo, sai dai yankin da suke ne mabambanta da juna. Zara ji ta yi kamar ta nutse don kunya, ta yi murmushi. Aisha ta ce da alama dai ke baƙuwa ce, wannan ne zuwanki ko? I, zuwa na na farko kenan, Zara ta faɗa tana ƙara kallon matar. Da alamu ƙaramar yarinya ce irinta, amma saboda niƙab ɗin da ta saka, Zara ba za ta gane ta ba. Aisha ta ce ni ma na je gida ne, kasancewar mijina bai da lokaci sosai, hakan ya sa na tafi ni kaɗai. Zara ta ce Allah sarki, karatu kike son ki yi ne a nan? Matar ta tambaye ta. Zara gumi ya karyo mata, ita ko me za ta faɗa wannan matar saboda wannan tambayar da ta yi mata. Ta yi mamakin tambayar. Ta yaya za ta gaya mata cewar ita sai ta sauka sannan za ta nufi inda za ta nufa? Zara ta yi ajiyar zuciya ta ce a'a, gun yayana na zo. Aisha ta ce ayya, shi ɗin a nan yake da zama? Zara da sauri ta ce i. Robar ruwa mai sanyi ta miƙa wa Zara guda ɗaya. Ta amsa ta ce na gode. Sai da Aisha ta sha ruwan sannan ta cire niƙab ɗin da ke fuskarta. Ashe ko yarinya ce, Zara ta faɗa cikin ranta. Aisha yarinya ce da ba za ta wuce shekara 21 ba. Ta kalli Zara ta ce kin gani a nan nake da aure. Shekarun baya na zo karatu nan ne. Ina karatun science lokacin ina shekara 18. Allah da ikonsa ya haɗa mu soyayya. Allah da ikonsa ya haɗa mu soyayya da wani mai suna Muhammad Alkairim, Balarabe ne kuma matashi ne kyakkyawa, babban doctor ne sosai wanda a ƙasar ake ji da shi. Yana da hospital nasa na kansa wajen guda biyar, babban cikinsu shine Al-Nasri Special Hospital. Sai gidan cin abinci na Al-Jumfra Buffet Restaurant da kuma Rushkita Restaurant. Lokacin yana da mata mai suna Zainab, ita ma Balarabiya ce, sai Allah ya yi mata rasuwa. Ya ji mutuwar matarsa sosai a ransa, duk da ita ma yarinya ce ƙarama don har na girme ta, kasancewar sun mata auren wuri kuma auren dangi ne. Bayan shekara ɗaya ya ce zai aure ni. Na ce ni karatu nake yi kuma ba jinsinmu ɗaya ba. Danginmu ba za su yarda ba ka aure ni, kuma kai ma na san, ni ma na san dangina ba za su bari ka aure ni ba. A haka dai ya tai min daɗin baki. Ni ma kuma duk da dai ina son sa, kin san Balarabe da kyau. Zara ta yi murmushi ta ce yanzu kenan ba kwa tare? Aisha ta ce a'a. Ganin na ƙi yarda da shi, wata rana ina class kawai ya zo min da iyayensa.
To masu sauraro, a nan ne za a dakata, sai a saurari zuwan shiri na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode.